Babban abin da ya burge ni a cikin magana ka, a cikin mun kai tambaye comments ɗin da ka yi, wallahi comments ɗin da ka yi dole ne, wallahi matasa sai mun tashi tsaye. Amin. In ba ku tashi tsaye ba ko kuka gane inda kuke, wallahi tallahi baya za a dinga kullum haka za a zo ana wannan maganin. So dole matasa sun tashi tsaye. I think ɗaya daga cikin ta harkar yadda za ku tashi tsayen shine ku haɗa kanku. Akwai ƙungiyoyin matasa da yawa. Kaga wannan ƙungiyar daban take, akwai wata ƙungiyar ta kira ita ma Malumfashi. Yau ɗin nan ma sai da muka magana su, ce in sun haɗa kansu zan zo inda in same su inda suke. To ku haɗa kanku gaba ɗaya duka. Misali, zan ba ku shawara: duka ƙungiyoyin matasan da ke cikin Malumfashi, ku haɗa kanku gaba ɗaya, ku zanna. Ba ruwanku da APC, ba ruwanku da PDP, ba ruwanku da komi ne. Kawai ku abin da kuke so, yadda za a kawo mu matasa ci gaba a Malumfashi. So in kun samu damammaki, ku riƙa kiran waɗanda ke yin takarkaru ko suwaye, su zo ku zanna, ku turke su, ku yi masu tambayoyi ya suke tunanin za su kawo ci gaba. Ni ina ganin wannan hanya za ta taimaka muku saboda ku zama kuna da uniform front. Ga hanyar mu wadda za ta bulle da mu nan kawowa. Kai kace wani ya ce zai kawo dan shi a makaranta, ya bayi ya kawo shi, ya ɗauke su, yanzu suna Ukraine, suna wasu wurare, suna wasu wurare. Some of us here can't even dream of going to Ukraine. Ba su iya ma koma warkin zuwa Ukraine din. Kuma potentiality din kila ma sun yi dan wancan wanda ya kai yaran shi Ukraine. So wannan ina jin definitely ya kamata ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku da sauran a ƙungiyoyin matasa, ku zama kuna da united front yadda za ku ci gaba da kawo ci gaba a Malumfashi Local Government. Wannan nima comment ina kenan kan abin da kai. Sai magana tambaya da kai, jam'iyyar PDP, tsakani da Allah, in ka ɗauki manifesto ɗin PDP wanda aka yi a 1998 ne, ko ɗan kanan ko ɗan uwan matan wane ko kuma yaron wane, su ne kawai ke iya zama wani abu a cikin jam'iyyar PDP yanzu. So kaga it's not the normal PDP da mu muka sani, wadda muka sha ba kabata, wadda nake tuko mota daga Lagos da dare in zo Abuja a yi meeting da ni, in ƙara tuka ta da Monday in koma next week, kuma in ƙara zuwa daga Friday. Haka muka dinga yi, muka shutilin har aka Allah ya sa aka jam'iyyar PDP. So totally, totally yanzu ba PDP wace ba wannan wadda ke da origin intention. Kamar kuma yadda ka tambaya, shin ni na ce ban sai fom ba har yanzu, kuma ina ta kawo dalilan na kin sayan fom. Shin mine ne makomata na cikin jam'iyyar PDP? Ina so ka gaya mani yanzu, in ka shin dalilan da nake gaya maka ka gamsu da su? In ka gamsu da dalilan da nake gaya maka, to ba ni shawara me makomata. Alhamdulillah.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.